Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tura Ta Kai Bango, kashi na 7. Shiru yayi yana nazari, ta ce so nake na je na ga lafiyarta, domin ka santa da zurfin ciki, babu lalle ta yarda ta faɗa ma ko Jadida abun da ke damunta, bare kuma mu da ba a gari ɗaya muke ba. Ƙasa da kansa yayi yana nazari, domin duk abun da Ummi ta faɗa gaskiya ne, ya san sarai halin mami na ɓoye-ɓoye, sai dai idan ka lura da tana cikin damuwa, sannan za ta sanar da kai abun da ke faruwa da ita. Babu damuwa Hajiya, ki je Allah ya sa mu ji alkhairi. Washe gari tsaraba ta siya, sannan direba ya ɗauke ta sai gidan mami. Da sallama ta buɗe ƙofar falon ta shiga. Maryam ce a zaune, Malika na wasa a gefenta. Sallamar kaɗai ta iya amsawa, bata ko ɗago ta kalli Ummi ba. Sai Ummin ce ta yi ƙarfin halin cewa muna lafiya? Lafiya lau, ya gida? Daidai lokacin na fito daga kicin da gudu, na ƙaraso na rungume Ummi na ce oyoyo, oyoyo Ummi na. Ke dalla can, kar ki karya ni. Sakinta na yi, baki na ya gaza rufuwa. Na ce zuwan ba zata haka? Eh ɗin, wai hala ba a koya muku bawa mutum wajen zama ba. Kai Ummi, zauna to. Kicin na koma na haɗo mata drinks, daidai direba ya shigo da kayanta. Zama na yi sannan na cewa Maryam mahaifiyata ce. Sannu da zuwa ta mata sannan ta ɗauki ‘yarta suka shige ɗaki. Ummi ta ce wai ita ce kishiyarki? Na ce eh ita ce. Shiru ta yi bata ce komai ba. Ɗakin baƙi na kai ta na haɗa mata ruwan wanka. Wanka ta yi daidai nan Suhail ya shigo yana ƙwala min kira. Kaina na dafe na fito daga ɗaki na ce dan Allah bai yaushe zaka girma. Cakulet ya bani ya ce tsaraba na kawo miki. Waye ya baka? Salma mana. Kai albishirinka. Goro momi. Fari ko ja? Fari ƙatoto ma kuwa. Granny ta zo. What? Ya faɗa tare da nufar ɗaki da gudu. Shigar shi ta yi daidai da fitowar Ummi daga wanka. Zuwa yayi ya rungume ta ya ce oyoyo oyoyo ga granny na ta zo. Dariya ta yi tare da rungume ɗan jikan nata. Hira suka fara. Ɗakin na shigo na iske su suna ta dariya. Hiran nima na shiga duk rabi shirmen Suhail ne. Lokacin dinner kuwa tare muka yi dinner. A ɗaki na barwa Maryam da Jawad ɗin nasu a dining area. Yau ma kamar kullum. A gaba ya saka ni yana min faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da ya gama faɗan shi na ce idan ka gama Ummi ta zo tana ɗakin baƙi. Shiru yayi ya kasa magana domin shi kanshi ya san Ummi ba za ta gaza jiyo abin da yake faɗa ba. Tashi yayi jiki babu ƙwari ya nufi ɗakin, ni kuma ɗakina na nufa. Wayata na ɗauka na kira Anti Jadida. An yi ni lafiya anti? Lafiya lau, ya na ji muryarki a haka ko dai jikin ne? A'a, lafiya ta lau, ina baby Salwa? Tana lafiya, ki riƙa shan magani akan lokaci. Dariya na yi sannan na ce kar ki fara please. To ai ke ɗin ce sai a hankali. Hira muka yi sosai sannan na sanar mata cewa Ummi ta zo. Maryam da ƙawarta ne zaune a gaban boka. Kallon su yayi ya ce kin ga aiki na ko? Boka me ya faru? Mun zubar da cikinta ne domin rayuwar naki, kuma muka ɗaura mata alamun ciki da rashin lafiya, domin idan tana da cikakkiyar lafiya aikinmu ka iya rushewa. Boka ni fa bani da matsala da ita ko kaɗan, kawai dai sau nake ta fita ta bar min gidana, na zauna ni kaɗai da mijina. Barin gidan nata babban tashin hankali ne da kuma barazana ga nutsuwar mijin naki. To, tun da haka ne boka a ƙara raba ta da shi a hana ta kwanciyar hankali. Da wata muguwar dariya bokan ya fashe, ya ce ke, wata irin jahila ce ke, sakaryar banza, waye ya ce miki tsafi ne ya shiga tsakaninsu? A'a, kar ki taɓa tunanin akwai bokan da zai iya raba wannan soyayyar tasu, kawai dai wata matsala aka samu daga. Sai kuma ya tsaya bai ƙarasa ba, sannan ya ce ki je kawai zan ci gaba da yin abun da ya dace. Da murna suka zuba mishi uban kuɗi sannan suka fice daga gidan. Murna a wajen Maryam ba ta misaltuwa, don ma ta rasa yadda za ta yi ta kori mami daga gidan ne. Bayan Ummi sun gaisa da Jawad ya fita a ɗakin, na shigo, zama ne na ɗaura kaina akan cinyarta. Shafa min kai ta fara sannan ta ce mami, hankalina ya gaza kwanciya, na daɗe ina mugayen mafarkai a kanki, shine na ce sai na zo na ga abun da ke faruwa. Gabana ya faɗi, tuni hankalina ya tashi idona ya ciko da ƙwalla, da ƙyar na haɗiye kukana. Buɗe baki na yi da niyyar na yi magana, ta yi saurin katse ni ta ce karki ce min babu komai mami don Allah, duba da yadda kika rame, duba da irin zamanki a gidan nan, Da kuma faɗan da na jiyo Jawad yana yi ɗazu. Shiru na yi ina tunani, can ta ce, baki da wanda ya fi ni a duniya. Ki haƙuri, ki dubi girman Allah, ki faɗa min abun da ke damunki a gidan aurenki. Gabana ne ya faɗi, sosai hankalina ya tashi, domin yau na san babu makawa sai na faɗa wa Ummi abun da ke faruwa a gidana. Ban shirya tona asirin gidana ba, amma yau dole ne in tona, domin ɓoyewa Umma abun da ke faruwa ban yi mata adalci ba, duba da wannan doguwar tafiya da ta yi saboda ni ne. Shiru na yi, domin na rasa ta inda zan fara sanar da mahaifiyata wannan mummunan labarin. Mami, ki saka a ranki sirrinki nawa ne, yau babu wanda zai kai ni farin ciki idan na san kina cikin farin ciki. Ummi, ki haƙuri, duk tsawon lokacin nan ban ɓoye miki ba saboda ban so ki sani. A'a, sai dai kawai na yi hakan ne don ba na son hankalinki ya tashi. To mami, faɗa min yanzu, cewar Ummi. Shiru ne na fara wasa da yatsun hannuna, na fara bata labarin duk abun da ke faruwa a gidana. Da ƙyar na iya ƙarasa sanar da ita, domin wani kuka mai ciwo mai cin rai ne ya taho min. Rungume ni Ummi ta yi ta ce, ki haƙuri mami, kin ji? Sosai nake kuka tana bubbuga bayana, da ƙyar ta iya magana, ita ma yanzu hawaye take. Share hawayen ta yi ta ce, mami, tabbas abun da ke faruwa a gidan nan abun al'ajabi ne. Ni a ganina wannan abun ya fi ƙarfin mutum, sai an haɗa da addu'a. Shiru na yi ina kallonta, ta ƙara da cewa, yanzu abun da za a yi ki dage da addu'a, kuma ni ma zan dage da yi miki sallar dare. Zan saka a yi saukar Alƙur'ani, a yi sadaka. Allah ya kawo sauƙi cikin lamarinki, Allah ya jibanci lamarinki. Ni dai ban ce komai ba, domin ban da abun cewa akan wannan lamarin. Gaskiyar Ummi ne abun ya wuce yadda aka sani, kawai sai dai addu'ar. Shawarwari ta bani sosai akan zaman gidan. Kwananta 2 a garin ta koma gida, tare da Suhail da su Salma ta tafi. Bayan tafiyar Suhail gidan shiru har babu daɗi, dama dai shi ke haskaka gidan. Al'amarin Jawad kam sai addu'a, kamar yadda Ummi ta faɗa, sosai na dage da yin addu'ar. Jikina kam a kullum ƙara tsanani yake, yau lafiya gobe cuta. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau fari gobe baƙi, har cikin Maryam ya isa haihuwa, Allah ya sauke ta lafiya. A lokacin bani da lafiya ina ta fama da jikina. ‘Yan uwanta sai shiga da fita suke, gori kam kullum sai an yi min shi, da dangin Maryam da dangin Jawad ɗin. Haka kullum nake wuni a gidan. Ranar tun da safe Maryam ta shiga toilet don yin wanka. Na ji yarinyar tana ta kuka, tashi ne na je na ɗauke ta na fara jijjiga ta. Sallama aka fara kwalawa. Da sauri na fito falo da yarinyar a hannuna. Anti Larai ce yayar su Jawad. Da sauri ta ƙaraso ta fara sallallami. Tana cewa, me nake shirin gani ne haka? Anti, ina kwana? Na faɗa ina ci gaba da jijjiga yarinyar. Ke dan Allah ba wannan na tambaye ki ba. Ita wannan ina uwarta da ta barki kika ɗauke ta ma? Daidai Maryam ta fito falon ta ce, anti, ina kwana? Wallahi ina toilet ne. Yarinyar nan masifar kuka ne da ita. Lafiya lau, shine kuma kika bari wannan abar ta ɗauke ta? Ke banda abunki waye ya ce miki ana barwa kishiya ya? Bare kuma ita wannan juya, baƙin ciki ma sai ya sa ta murɗe miki wuyan ya. Ƙwalla taɓa idanuna, na bawa Maryam yarinyar na ce, ki duba, ina ga yunwa take ji. Ina faɗar haka na juya na bar falon na shiga ɗakina. Kuka mai ƙarfi ne ya kubce min. Yanzu haka wannan satin zai ƙare kullum ina cikin tsangwama da kyara. Sosai hankalina ya tashi, musamman idan na tuna maganganun ɓacin rai da ke jira na. Gobe suna, ina zaune a ɗaki bayan na gama gyaran gidan, na saka turaren wuta. Maryam ce ta je ta samu Jawad da maganar ya bata kuɗi da kaza da kaza da kaza. Ya ce da ita ta je ta tambaye ni, shi yanzu babu kuɗi a hannun shi. Da sallama ta shigo ɗakin ina zaune ina waya da Ummi. Bayan na gama na ce, mai jego, sannu an tashi lafiya? Lafiya lau, dama abban Suhail ne ya ce na zo na tambaye ki kuɗi ki bani, shi babu a hannun shi, sai ya je banki ya ciro. Wallahi ni ma babu, kin ga duka ni ma na hannuna jiya na bawa anti Jadida su. To, shi kuwa gashi ya fice, ni kuwa ina so na basu ne su yi siyayyar suna. To ki bari antin ta zo, ƙila za a samu a wajenta. Fita ta yi daga ɗakin, yayar su Jawad ɗin ta je ta faɗawa. Wanka na bayan na gama na fito falon don zuwa kicin. Anti Larai da yayar Maryam suna zaune. Anti Larai ta ce, ke mami, ina kuɗin da Jawad ya baki wanda zaki bada a yi siyayyar suna? Shiru na yi ina kallon su, domin ni rabon da kuɗi ya shiga tsakanina da Jawad har na manta. Yayar Maryam ta ce, ke kuwa ya za a yi ta bada kuɗi tana baƙin cikin yarinya ta haihu? To tun da kuɗin ba na ubanki ba ne ai sai ki bamu kayanmu. Idan ban da ma lalaci na Jawad da tsabar kin mallake shi, Har yaushe namiji zai tashi ya bawa mace ajiyar kuɗi? Cewar Anti Larai. Shiru na musu, amma raina ya ɓaci da zagin ubana da ta yi. Da ƙyar na ce ni fa Jawad bai bani ajiyar kuɗi ba. A a a Larai, kin ji yarinya har magana take maida miki, lalle kuna da aiki a gabanku. Yanzu ke mami ni sa'ar ki ce da zaki riƙa gaya min magana? Ke ma ai baki da mutunci da zaki tari ƙaramar ƙanwanki ki gaya mata baƙaƙen maganganu. Cewar Anti Jadida da shigowarta kenan gidan. Cikin falon ta ƙaraso kusa da ni ta tsaya, ta kalli su Larai ta ce ke Larai da kike maganar Jawad ya bata kuɗi, ai matan ma sai wadda ta isa har mijinta ya yarda da ita zai mallaka mata dukiyar shi. Kuma shi Jawad ɗin idan bashi da kuɗin da zai baku ku yi hidimar suna, me yasa zai ɗirka wa matar shi ciki? Ke kuma da kike wannan maganar, ita ƙanwar taki ki je ki tambaye ta asalin gaskiyar maganar, ba wai ku zo ku tasa ta gaba kuna zaginta don kawai ta ki baku kuɗi ba. Shiru ta yi sannan ta ce kuɗi dai nata ne, a cikin ku duk ‘'yar bura uban da ta isa ta zo ta ƙwata mu gani. Ta gama faɗar haka ta nufi kicin tare da ce min ɗauko mayafinki mu tafi amso ɗinkin mu. Mayafina na ɗauko da wayata. Fitowa ta yi muka tafi. Faɗa ta riƙa yi har yaushe zan tsaya ina ji ina gani su saka ni a gaba kamar ‘yarsu. Su riƙa zagi na, ni dai ban da abun cewa haƙuri kawai nake ta bata. Sai yamma muka dawo gidan. Ranar suna yarinya ta ci suna Zainab. Sosai dangin Maryam suka cika gidan. Sai murna suke da ‘yan habaice-habaice. Ni kam inda na gode wa Allah ko tanka musu ban yi ba. Anti Jadida kuwa a ɗaki ta wuni, babu abun da ta ji bare kuma hankali ya tashi. Bayan an kammala suna haka ta shirya ta tafi gidansu, wai wanka a cewar ta ba ta lafiya. Jawad kam sai a lokacin ya samu damar yin magana. Mami, rashin kunyar taki har ta wuce ni ta iske kan yayata? Me kuma aka ce maka Hubbi na yi? Tambaya ta ma kike? Zagi, har ubana da ke cikin kabari kin zaga yau. Tunda muke da kai Hubbi, ka taɓa jin na zagi ko da yaro ne, bare kuma mutumin da na san baya duniya? Ok, yanzu kuma har ƙaryata ni ma kike yi ko? Na ce amman Hubbi, idan za a yi min adalci bai dace a ce haka ba. Yi min shiru mami, to waye kike tunanin zai yi miki ƙarya a gidanmu? Gaba ɗayansu ai ba sa'anninki ba ne. Shiru na yi ban mishi magana ba, domin a lokacin sosai raina yake ƙuna. Sai da ya gama bambamin faɗan shi, kafin na ce Allah huci zuciyarka Hubbi. Ficewa ya daga ɗakin bai kuma cewa komai ba. Bayan kwana 2 na je na same shi da maganar ina son na je gida na ɗan yi kwanaki, tunda mun ɗan samu hutu ni da Suhail ɗin. Bai ce uffan ba har na gaji na bar wajen. Sai washe gari kamar daga sama ya zo yake sanar min cewa wai zan iya shiryawa na tafi, amma kar na yi tunanin zai kashe sisin shi wajen biyan kuɗin motata. Ban wani nuna damuwa ba, na ce da shi Allah ya saka da alkhairi. Shiri na fara domin tabbas ina ɗaukin ganin dangina, musamman ummata. Gidan Anti Jadida na je, na sanar da ita cewa jibi zan tafi. Don wulaƙanci mami, ai da sai ki faɗa min da wuri domin na shirya mu je. Dariya ne na ce, a wallahi, wancan tafiyar da kika yi ma ai sai da kika daidaici ina aiki kika tafi. Na ji zan rama ai. Hira muka ci gaba da yi har yamma kafin na baro gidan. Haka na ci gaba da shirin har ranar tafiyar, kamar yadda ya alkawari kuwa bai bamu ko sisin shi ba. Kuɗin tiket ɗin ma ni ce na biya kayana haka. Sallama na yi wa Maryam ɗin ta ce Allah ya kiyaye hanya. Jawad kuwa addu'ar ma ba mu samu ba. Da sallama na shiga gidan ina zuwa na tarar da Umma a kicin. Da gudu na je na rungume ta, ta fara yi min oyoyo. Ta ce mamana wannan tafiyar ba zata haka? Eh mana, idan na sanar da ku yanzu za ku fara cewa a'a na bari har a ɗan kwana 2, kamar dai ba ku son ganina. Ko ɗaya mami, kawai dai duk inda mace za ta kasance ɗakin mijinta shine rufin asirinta. Shi yasa kawai nake faɗa muku haka ke da ‘yar uwarki. Daidai nan Suhail ya shigo kicin ɗin, ya ce an daina ba wa baƙi ruwa a gidan nan ne? Ja'irin yaro, sannu da zuwa yaya hanya, ina su Kairat. Da gudu ya je ya rungume ta, suka shiga hira ni kuwa juyawa ne na bar musu kicin ɗin. Na kai kayan mu ɗaki, wanka ne na fara ramuwar sallolina. Bayan kwana 2 muna zaune ni da Umma, Suhail kuwa sun fice shi da Unkul Ƙarami in ji shi. Na ce Umma? Na'am mami. Har yanzu ban gama shawarar faɗa wa Umma abin da ke faruwa da ni ba. Na faɗa ne ko a'a, kuma kawai na yanke shawarar faɗa mata cewa Jawad ɗin ya ƙara aure. Umma, don Allah kar ki fushi da ni don Allah kin ji? To mami, me yasa zan yi fushi da ki? Jawad ya ƙara aure ne, amma na ce Anti Jadidar kar ta faɗa miki domin kar hankalinki ya tashi. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba.
Can kuma ta ce, "Aure? Tun yaushe, mamana?" Umma, an kusa shekara 2 yanzu, domin har ta samu ƙaruwa. Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "Mami, ba mu isa mu hana abun da Allah ya ƙadarta ba. Tabbas, zama da kishiya babu daɗi ko kaɗan. Amma idan aka mai da komai ba komai ba, babu abun da zai faru sai abun da Ubangiji ya rubuta cikin ƙaddarar rayuwarki. Mami, ba zan tambaye ki ta ina kika gaza wa mijinki ba. Da nake tunanin duk mijin da zai ƙara aure saboda matar shi ta gaza mishi ne. Sai daga baya na zo na gane cewar ba haka ba ne. Sai dai zan yi farin ciki da murna da kuma tabbacin kina nan yadda na san ki a baya, baki sauya ba ko kaɗan. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.